تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin sammai da ƙasai, mai kowa da komai, mai ɗagawa, mai sauƙi, mai umarni da hanawa, abin bauta, mai aljanna, mai wuta, wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai ba tare da an hada shi da kowa wajen bauta ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa, manzan tsira Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, farin jakada aikake daga Allah. Muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga mu a wannan santa ta Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala a wannan gari na Kaduna, a wannan babban masallaci da ɗan uwanmu Profesa yake limanci da jagoranci a wannan masallaci, da kuma sauran malamai da suke ba da gudunmawa, Allah saka musu alkhairi. Ba wannan ne zuwa na na farko wannan masallaci ba, yana cikin adadi na zuwan da na yi. Yau ga mu da ku mun haɗu, ina so na yi kalma ne ko nasiha gajeriya ba mai tsawo ba akan wani abu mai muhimmanci, shine abubuwan da za su kuɓutar da mutum ya samu nasarar rayuwa a nan duniya kuma ya samu karɓuwa a wajen Allah ranar tashi alƙiyama. Abin da nake so na ce, duk wanda ya kula da waɗannan abubuwa da zan faɗa, sinadari ne na inganta rayuwar ɗan adam. Ba da saɓani da ni da ku, kowane ɗaya a cikinmu yana so rayuwarsa ta yi kyau. Ba wanda zai ɗaga hannu ya ce bai damu ba rayuwarsa ta ko ba ta yi kyau ba. Kuma ba da saɓani da ku, kun san halin da muke ciki, ko a wannan ƙasa ko a wannan rayuwa. Muna buƙatar me ya kamata mu aikata da za mu samu kuɓuta, mu samu sauƙi a wannan rayuwa, sannan mu mutu mu samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk ɗan adam ɗin da ya rayu bai rayu akan waɗannan abubuwa ba, to ya yi rayuwa ta wahala, rayuwa ta banza. Daga ƙarshe zai ƙare rayuwarsa ne da wayyo Allah na shiga uku, kuma ya koma wajen Allah yana cikin fushin Ubangiji, kuma buƙatarsa ta duniya ba za ta biya masa ba, in ma ta biya masa gajeren biya ne. Mu musulmi muna da buƙatar yau a tunatar da mu gaskiya, a gaya mana me ya kamata mu yi don mu samu sauƙi. Dukan ya yi yawa, matsalolin sun yawa, ta kai ga yau baƙin ciki yakan kashe mutane, mutum ya faɗi a rasa me yake damunsa, kawai sai a ce heart attack, zuciyarsa ta buga ya mutu. Da yawa wasu ana kwantar da su a asibiti a ta jinya, suna ta fama, abubuwa ne suka cakuda, al'amura suka lalace, mutum ya duba can ba daɗi, Ya duba nan ba daɗi, ya duba can gaba ba daɗi, baya ma ba daɗi, sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi, ko ina ba ma daɗi. Mutum ma kaga ya fara wani tunani, yana tuhumar hatta Allah da ya halicce shi tabaraka wa ta'ala. Rayuwar kaga ta ƙazance gaba ɗaya. Shine nan da nan zaka ga mutum ya canja, sai ka ji ana cewa wani baka da lafiya ne? Wallahi lafiyar sa ƙalau, nafsiya ce kawai da damuwa. To wannan damuwar akwai hanyoyin da za mu kuɓutar da kanmu idan muka bi shawarwari da malamai suke gaya mana, su ne kamar haka. ‘Yan uwana musulmi, duk inda za mu je mu dawo, don Allah ina roƙonmu mu yi gaskiya a cikin mu'amalolinmu. Shine magana ta farko. Manzo Allah ya ce na hore ku da gaskiya, saboda ita gaskiya tana shiryarwa ne zuwa ga yi wa Allah da'a. Idan na ce kai gaskiya, ba fa sai na lissafa maka a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza ba. Ka yadda kawai duk abin da za ka yi, ka yi iya ƙoƙarin ka kai gaskiya. Me dalili na? Allah ya halicci sammai da ƙasai ne gaba ɗaya da gaskiya. Haka ya faɗa, dan gaskiya da gaskiya halicce su. Ma'ana shi Allah shi ya fi kowa gaskiya, kuma ya zama Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cikin sifofinsa, kai sunansa ma alhaqqu. Da haka aka umarce ni da ni da kai mu gaskiya a cikin lamuranmu. Wannan gaskiyar da za mu riƙe ta, da mu da shugabanninmu da suke shugabantanmu, da talakawanmu, da 'yan kasuwanmu, da waye-waye ɗinmu, da mun huta daga ciwuka da yawa da bala'ai da yawa wanda muka gayyato kanmu da wanda aka gayyato mana. Amma ni da kai yau duka mun yi ittifaki, yaron gidanka ƙarami ma ya san ba a gaskiya. Kai har ya zama ma shi'ar ake faɗa, ai ba a san gaskiya. Wannan kawai kai tsaye zaka faɗa ka ce me ba a san gaskiya. Mun sani ba a san gaskiya. Kana ganin ƙarya zaka taimake ta, kuma yau kana ganin gaskiya, billahi azimu akwai gaskiyar da yau in ka faɗe ta sai ta raba ka da duniya. Sahabbai sun faɗa, daman sun ce za a zo lokacin da wannan gaskiyar ba za ta faɗu ba. Wani sahabi ya ce in na faɗe ta wuyana za a yanka. To ya za mu yi mu gyara larurorinmu? Ya za mu yi mu gyara matsalolinmu? Allah ya umarci mutane su gina rayuwarsu, an yabnu hayatahum alal haqq was sidq, su gina rayuwarsu akan gaskiya, kar su kauce. Kada ka faɗa sai gaskiya, kada ka aikata sai gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta, ba zai yiwu a ce 100% ba, amma yi ƙoƙari ka kwatanta a ofis ɗinka, a kasuwarka, a siyasarka, a masallacinka, a mu'amalarka yau da gobe, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da wanda kake mu'amala da su, ko da ba musulmi ba ne, don Allah ka nuna musu cewa kai mai gaskiya ne. Nana Aisha Allah ya mata rahama take cewa ma kana min khuluqin abghadu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-kadhibi. Babu wata ɗabi'a da annabi yake bala'in kinta da kyamarta irin ƙarya. Me ƙarya? Kishiyar gaskiya. Da haka idan ya zama a cikin kasuwancinka, ko a siyasarka, ko a mu'amalarka, ko a yau da gobenka kana ƙarya, ka sani kana da ɗabi'ar da annabi yana bala'in ƙinta. Ko da ku ka gina gidaje da ƙaryan nan, ko da ka samu matsayi da ƙaryan nan, ko da sun girmama ka saboda ƙaryan nan, dan akwai wanda ake girmamawa saboda ƙarya, akwai wanda suka samu a nan duniya saboda ƙarya, akwai wanda ake ɗaukaka saboda ƙarya, kuma an san maƙaryata ne, amma wallahi gajere ne. Gaskiyar mutum ba ta ƙarewa, sai dai ƙaryar mutum ta ƙare. Musulmi, mu farka daga baccin da muke yi, mu nemi fa hanyar tsira, mu daina ɓata kanmu lokaci. Shekarunmu suna tafiya, mutuwa muke ana ta binne mu a kabari fa. Al'amura fa sun rikice, al'amura sun lalace. Yau rashin gaskiya ita ce take jagorantar mu. To yaya gidana zai gyaru? Ban yarda da gaskiya ba.
Yaya kai ma gidanka zai gyaru baka yarda da gaskiya ba? Kuma yaya wannan al'umma za a iya gyara ta? Muna gina rayuwa akan rubutu akan ruwa. Abinda muke faɗa ba shi ba ne, daga sama har ƙasa. Shi yasa muke wahala. Kuma tsira dai, samun nasara dai, sai dai ka ji wani yana yi. Billahi azim, in baka bi wannan ba. Dan me ya hana sama ta rikito? Gaskiya. Me ya hana ƙasa ta rubta? Gaskiya. Kuma wallahi duk wanda ya riƙe gaskiya, wallahi zai samu nasara. Wallahi sai ya samu nasara, ba ƙarya ba ne. Ka kwatanta ka gani. Manzo Allah yana kyamar ƙarya, baya son ta. Ba a taɓa gane wannan a cikin magabata ba, cewa wani ya faɗi wata magana ba ta daidai ba, face sai an umarce da shi da an yuhdisa tauba, a ce wani ka fa tuba, wani ka fa tuba, ka gyara halinka. A wata riwaya Nana Aisha take cewa manzon Allah yana cewa yutba'ul mu'min ko yutba'ul mu'min alal wato khilal kullaha. Mumini yana iya ginuwa akan wata ɗabi'a, duk wata ɗabi'a da ka sani, illa al-khiyanata wal kadhib. Mai imani ba za ka taɓa ganin sa da ha'inci da ƙarya ba. Wa ya faɗa? Annabi ne ya faɗa. Ko me na hali mumini zai iya yi, yayi ya tuba. Amma mutum ya mai da ƙarya sana'arsa, cin amana shine khiyana. Cin amana ba halin mumini ba ne. Kai tsaye in kai mu'amala da wani kaga ya ci amanar ka, kawai kawai ka san ba mumini ba ne. Me yasa annabi ya ce ba yadda za a yi mumini ya zama yana da wannan ɗabi'ar? In ji mata suka ce mun shiga uku. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yakunu mu'minu jabaran? Za a iya zama mu'mini ƙaryaci ne? Manzon Allah ce la, ya ce ba mumini ba ne. Da haka sai ka san ina za ka ajiye gidanka, ina za ka ajiye mu'amalarka, ina za ka kai kanka. Sannan da ha'inci. Ha'inci akaram kallahu, yau tun daga gidajenmu muke koya 'ya'yanmu ha'inci, cin amana. Da kanka za ka tura yaronka ya ci amana. Rashin gaskiya yau tun a makarantunmu muke ɗora yara akan rashin gaskiya da cin amana, khiyana. Kuma wannan ita ce burgewa, muna ganin mun kai labari. Wani ce ayi ya za a rayuwar, komai ya ce a gaskiya, haka wani ya faɗa, ya za a rayu. Wani ya ce wa malam, kaga duk na ji wa'azukan da kake yi kuna ta faɗa, ce kaga ku je ku yi wa'azinku a masallaci, ku iyalin mutane malam, ku je ku yi wa'azinku kawai, amma ku rabu da mutane. Wannan abubuwan da kuke faɗa ba zai yiwu ba. Haka ya faɗa, ba zai yiwu ba. Ya cire tsammani. ‘Yan uwana, mu gina gaskiya a cikin ɗabi'un yaranmu. Tun a gida yaran ka gaya musu, kai ba na son ƙarya, kai kar ku mun ƙarya, duk wanda ya gaya min gaskiya zan masa kaza, kuma ka gina su akan haka. To za ga yaranka duk wani abu da ka sani sun ginu a kai, za ka ce wani na tabbatar baya ƙarya kuma bai zai mun ƙarya ba. To wallahi malam za ka je yana cewa tun muna yara babanmu ya ce mu daina ƙarya, kuma yanzu ma ba zan yi ta ba. Kuma har yanzu wallahi akwai masu kwatantawa, duk da akwai abubuwa da yawa sun caccanja, yanayi yana iya canjawa. Abu na biyu, mutum ya zama mai wafa'i, mai wafa'i, mai cikawa. Abin da zai daɗa inganta rayuwar ka zama mutum cikakken mutum a cikin mutane, a ganka da daraja, ba rigar da ka sa ba ne.
Kana da wafa, ka san me wafa? An yakuna al-insanu inda kalimatihi. Mutum ya zama in ya faɗi magana yana kanta. Ka daina mutane dungu. Kar ka zo kana gaya mutane ka ce ha, ka ji ana ce ha wane ka ji ya ce kaza, wallahi ba kaza yake nufi ba, wallahi ba haka yake ba, bai da kirki. Ko a ce ma munafiki, ko a ce maka wane mayaudari, ko a ce maka wane maha'inci, ko a ce wane mai kaza ne. Akwai wanda in dai za ku yi magana da shi insha Allah ba zai cika magana ba. Za ku zauna ku yi magana ta arziki, amma bai da wafa'i. Me bai da wafa'i? In ya faɗi abu baya cikawa. Wannan ƙazanta ce, ɗabi'a ce mara kyau. Jan uwana musulmi, ku yi haƙuri da wannan karatun nawa yau. Ku yi haƙuri, mu gaya wa kanmu gaskiya. Duka muna yi. A gidanka ana iya ganewa tsakaninka da iyalinka baka da wafa'i. Za ka faɗa ba kai ba. In ka san ba za ka yi abu, kar ka faɗa. Kuma duk lokacin da kai kwamitin kan ka ce za ka yi wa mutane kaza, to kai sai ka huta. Allah yana kallon ka. Kun kasance inda kalimatik, inda kalmarka, cika alkawari. In kai rantsuwa, ka cika rantsuwarka. Ita rantsuwa idan mutum ya yi ta dole sai ya bi ta. Kar ka saba. Wani yaro fa malam ana magana, yaro ne ƙarami yana hira da abokanansa. Ka san me ya ce malam? Ce ka ai wallahi babanmu mugun makareci ne. Kaga hakan nan? Ya kada kai, babanmu mugun makareci ne. Ce ya lalace. Ɗanka me yasa shi yaro da kake ganin sa iya da wata ƙwaƙwalwa ne? Duk abin da ka ce masa to yana fa kula. Ka ce ya rinka zuwa sallah, to ka rinka zuwa. Ka ce ya gaskiya, to ka rinka yi. Ka ce ya mutunta yan uwansa, to ya ga kana mutunta uwarsa. Ka ce ba ka so ka ji ashar a gida da zagi, to karfa wani abu ya haɗa ka da uwarsa ya ji kana kunduma mata ashar. Ka ce ba a zagi a gida, kai kuma in sun ɓata maka rai kai ta kunduma musu ashar. Abin da fa ake kenan. Ya je ya jiyo dan wa'azinsa a makaranta, ya kama abin nan, shi kuma dan da ransa ya ɓaci, in ya saki hanya ba wanda ya sai tsaye da shi. Ka kula, wallahi ana auna ka a gidanka, kuma suna iya baka maki a gidanka ka ci ko baka ci ba. Kuma wannan 'yan ƙananan yaran da kake gani, wani ya ce wa ɗansa, in ka ci jarrabawa zan sai maka jirgin sama. Kaga ba daidai ba ne wannan gaskiya. Fi sabilillahi. Wallahi malam yaron ya je ya dage, ya zo da zai ce baba na ci. Shi a wajensa ubansa ubansa ne, shi gani yake zaka yi sai ai. Sai ce baba maganar jirgi na. Ya rasa yadda zai. Wani ya nuna motarsa ya ce in yaron sai ci zai sai mai irin wannan. Ya ci. In ka haddace abu kaza zan yi maka kaza. Ku daina yi, ku faɗi abin da za ku iya yi. Amma ka zo ka yi wa ɗanka ƙarya akan keke, in ka yi izu 10 to wallahi zan sai ma keke. Baba na fa yi izu 10, yana jira baka sai mai keken ba. Babu kima ka tana zuba, ba zai iya jayayya da kai ba, amma ya san baka da magana guda ɗaya. Ku kula fa, mu gyara gida fa, mu tsare fa, kada mutum ya zo a gidansa bai da nauyi. ‘Ya'yanka ba su ganka da kima ba, ya za a wani a titi ya ganka da kima? Abu na uku, yin abu dan Allah. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne Allah, wani misali ne ya bayar, amma aya ce amma gamammiyar aya wadda tana nufin abubuwa da yawa. Muna ciyar da ku ne don Allah, muna yi muku ne don Allah, duk abin da muke muku muna muku ne don Allah.
Ba ma neman ku ba mu sakayya, ba ma neman ku gode, ko ku saka ko ba ku saka ba, ko ku gode ko ba ku gode ba. Na'am, dan adam yana so a mai sakayya, dan adam yana so in yi abu a gode, ɗabi'an mu ce wannan, ba wanda baya son wannan. To amma kar ka gina aikinka akan in an maka wannan kai, in ba a maka ba ba za ka yi ba. Kawai kayi ne lillah. Kana da mai yin sakayya, ba shine Allah ba? Kana da mai godewa, ba shine Allah ba? To shine yin abu dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wannan kuma shine yake da wahala. Mutum nawa ne za su yi maka dan Allah? Waye ne zai maka dan Allah? To wannan kuma nan ne ake karatun. Waye ya fi ƙarfin zuciyarsa yana iya yi dan Allah? Sai wanda ya da gaske. Amma akwai su bayan Allah, Allah sa mu a cikinsu. Abu na biyar, abu na uku, na huɗu kai, adabul hadith. Daga cikin abin da yake ba mutum nasara a rayuwarsa, ya zauna lafiya da mutane kuma ya samu tsira, ladabin zance. Jama'a, iya magana ni'matun min ni'amillah, wato ni'matul bayan. Mutum ya zama ya iya magana tsakaninsa da abokanan mu'amalarsa, wannan baiwa ce. Wani za ka gan shi mutum cikakke a ido, amma in wani abu ya haɗa ka da shi za ka gane ba mutum ba ne. Da me yake zubar da kimarsa? Da harshensa. Bai da saiti a harshe. Akwai iya saka hula, akwai iya kwalliya, amma in dai zai magana to sai ya yi barna. Daga maganar da ya gaya ma kawai zai lalata mu'amalar ka da shi, sai ka shekara 30 baka harka da shi, saboda wata kalma da ya gaya maka wadda ba daidai ba. Da haka yan uwana, idan baka gyara harshenka ba, musulunci ya kula ƙwarai da abin da ya shafi kula da harshe da gyara magana, maudu'ul kalam kenan, kulawa ƙwarai da gaske da ladabin zance. Kada mutum ya faɗi abin da zai bakanta wa ɗan uwansa, kada ya yi abin da zai cusa wa wani baƙin ciki, kada ya gaya wani maganar da za ta taɓa masa kimarsa da darajarsa, ba a so. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wallazi la ilaha ghairuhu ma ala zaharil ardi shay'un ahwaja ila tuli sijnin min lisan. Na rantse muku da wanda babu abin bauta cancanta in ba shi ba, a bayan ƙasa ga baki ɗaya babu abin da ya cancanta a kai shi kurkuku a yi ta ɗaure shi lokaci mai tsawo irin harshen ɗan adam. In ji wa? In ji Ibn Mas'ud. Kowa ya sa wa harshen sa linzami. Maganar da ake yi da abokanai daban, maganar da ake yi da iyaye daban, maganar da za ka yi da matarka daban, maganar da za ka yi da wacce ba matarka ba daban, maganar da za ka yi da mutanenka na masallaci ko na ofis daban, da wanda kuma za wurin mu'amalar ku da abokanai daban. Wannan wayayyen mutum da ya san rayuwa, kowane irin nau'in ɗan adam ya zauna a gabansa akwai lafazin da yake amfani da shi. Jama'a, wannan abun addini ne, ilimi ne. Uwa idan aka zauna da ita akwai kalmomin da ake mata mu'amala, ba komai ake gaya wa uwa ba. Amma matarka ita ma uwa ce ta wani, amma kuna magana da ita, yanda za ka yi magana da matarka ba fa haka za ka yi magana da uwar da ta haife ka ba. Uba naka uban ne, ba a magana da uba yanda ake magana da kowa, kamar yadda za ka yi magana da abokinka. A'a, akwai lafazan da ake intika'i, ake tsatsamo su, ake yin magana da mahaifi. Sai ka ji an ce wane yana da hankali, ya iya magana da uban shi, wane yana da tarbiyya. Abokin babanka akwai lafazan da ake masa amfani. Haka sa'anninka akwai maganganu na abokanai. Akwai wanda malaminka ne, ba komai za ka gaya masa ba. Akwai wanda kuma wataƙila bai karantar da kai ba, wala Allah kana iya masa amfani da wani uslubi na daban. Duka wannan wayayyun mutane wanda suke zama a makaranta suka samu tarbiyyar lisan, tarbiyyar harshe, to za ga idan sun zo suna magana, yanda ka san rubuta zancen nan suke, haka yake fita dalla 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 dalla, filla filla. Da haka jama'a, adabul lisan, ladabi na harshe, Maganganu mu rinka koya yaran mu tun suna ƙanana. Misali, a cikin 'ya'yanka za ga wani ya zo ya haura 'ya'yansa, 'ya'yanka ne ƙanana, amma zo yana magana da 'ya'yansa yana ɗaga harshe, ƙarya kake yi, ka talla gafara, kai ɗin wa, a akwai matsala a gidanka. Kaga wannan da ya tashi haka, ilalaji za ka mutu ka bar wannan yayan shine zai riƙe gidan. To wannan yaron fa ba zai zo ci gaba da girmama shi ba, saboda me? A haka ka gino shi. Da haka uba mai tarbiya a gida yakan daka wa yaro tsawa, kai wannan ba yayanka ba ne? In kai shiru haka ma kawai ka isar da sako, ma'ana yayanka ba haka ya kamata kai mai ba. Ban sani ko kuna fahimta. Matan mu musu tarbiya. Wata ɗaliba an zo makarantar islamiyya, ta zo tana malamin ta yana mata magana, kawai sai ta tana mai magana tana gantsara. Sai ga wannan magana fa take kamar da mijin take magana, tana shagwaba tana gantsara, ba tarbiya. Sai ƙawayenta sai suka ce, ke wannan fa malaminki ne, wannan ba mijinki ba ne. Ka duba, sun samu tarbiya, sun gane cewa kalmomin da za a gaya wa malami ba su ne ake gaya miji ba, ko miji maganganun da ake yi da shi na sauyin zance ba haka ake da malamin islamiyya ko malam makaranta. Me ya faru da wannan mata? Ba ta samu tarbiyyar zance ba ne ba. Allah sa yan uwana kuna fahimta. Wannan gaba ce mai muhimmanci. Malam, inda aka ci gaba, idan mutum ya samu shugabanci, duk shugaba ba a bari ya yi magana a cikin mutane sai an koya mai zance. Amma mu a yau duk wanda ya zama shugaba ya zama don, ba wanda ya isa ya koya mai wani abu. Amma wallahi malam, in kun ya kuran tarihi inda aka ci gaba, shugaba idan zai yi magana akwai masu koya mai magana, hatta speech wasu rubuta musu ake yi, hatta presentation din akwai wanda sai an shiga ɗaki an koya mai ga yanda zai rinka ɗaga hannunsa, yanda zai yi kaza, kalmomin da zai faɗe su da kaushi ga su, wanda zai faɗe su da sauƙi ga su. To amma yau yaya? Wani yana shugaban in ya zo tafka maka wata maganar, billahi azimu malam, sai ya sa ka hawan jini, saboda zai faɗi magana guda ɗaya, zai faɗe ta sai ta kawo masifa a ƙasa. Kalma ɗaya ce, saboda bai samu tarbiyyar harshe ba. Wataƙila yana da niyyar yin wannan abun, ko bai da niyyar yin wannan abun, ko da wasa ya faɗa ko da gaske ya faɗa. Maganar shugaba guda ɗaya fa za ta iya canja setting ɗin ƙasa gaba ɗaya. Akwai misalai da yawa. Shugaba yana faɗin magana guda ɗaya, washe gari a samu inflation. Me inflation? Hawa farashi. Kurin faɗa fa yi, ba a zauna aka tattauna ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, kawai sai kaya sun hau. Me ya faru? Ya ce ai an ji wane ya ce kaza. Kaga ya kamata mutum ya zama yana da tarbiyyar zance. Kai ba ordinary mutum ba ne, ya labai ranka ya daɗe, ba iri ɗaya kake ba. Kai fa gwamna ne, kai fa minista ne, kai fa senator ne, honorable, kai fa kaza ne, kai fa kaza ne. Haka malamin addini mai karantar da mutane, nawa ne malami zai zo ya saki jiki ya faɗi wata kalma sai ta zama kamar addini, kamar shari'a. Sai a ce ai malam wane ya ce kaza. Sai a ce to mu kuma malamai mun ji kuna cewa kaza. Kaga adabul lisan ɗin nan, tarbiyyar harshen nan yana da muhimmanci. Yasa Ibn Mas'ud ya yi gaskiya da ya ce ma babu wani abu a duniya da ya fi cancantan a ɗaure shi ya daɗe a kurkuku yana ɗaure irin harshen ɗan adam. Ba sai na yi fashin baƙi ba, na tabbata kuna gane me nake nufi. Abu na biyar, salamatu sadri, buɗewar ƙirji, zaman lafiyar ƙirji. Don Allah kakka yadda zuciyarka ta zama tana da ƙullata ga wani ko ga wata ko ga wasu. Ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi a rayuwarka, duk abin da za a yi an yi shi an gama, kar ka ɗauki kaya kana yawo da shi. Damuwar wani ta dame ka, wai a ce ka zo wuri wai baka iya magana saboda wani yana nan, wai wani ya dame ka, shi ɗin wa, ina ruwanka da shi? Yaushe zan sa ka a zuciyata ina da kwanka ina wahala? In na wuce ka na wuce ka.
Shikenan kawai. Me hakkinka kai na shari'a? Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Baka da lafiya, in je na gaishe ka. Asara ta same ka, in maka jaje. Magana in ɗauke ka a zuciya ina da kwanka, ina cikin damuwa in naga ka ci gaba, ina cikin farin ciki wai in naga masifa ya same ka. Wannan ba halin mumini bane. Mutum ya zama yana da tsarkin zuciya, salamatu sadri. An ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi afdal? Wai waye yafi kowa ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye afdal a cikin mutane? Manzon Allah ya ce kullu mahmumil qalb saduqul lisan. Suka ce saduqul lisan na'rifu, fama mahmumul qalb? Qala huwa at-taqiyyu an-naqiyyu la isma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Wanda yafi kowa a cikin ku shine mutumin da yake da takawa, yake da tsarkin zuciya, bai lalata zuciyarsa da saban Allah da zalunci da ghillu, jin haushi da riƙon wani. Jama'a, duk ɗan aljanna baya shiga aljanna da riƙo da wani. Ka ji da kyau, gidan aljanna Allah ya yi alkawari ba a shiganta da dattin riƙo da wani da kuma dattin hasada. Da aya ta Qur'ani Allah ce wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Da muka zo za mu sa su aljanna, in ji Allah, sai muka wanke zukatansu, duk wani fushi, duk wani gaba, duk wani ƙiyayya, duk wani jin wani, duk wani hassada, sai da muka wanke su, sai suka shiga gidan aljanna. Malaman tafsiri suka ce ashe wannan yana nuna mana gidan aljanna ba a shigan gidan aljanna da wannan datti guda biyu, ƙullatan wani, ƙuntatar wani. To don me za ka yi fada da wani da ƙullatarsa? Shi ba bai isa hana arzikin da Allah ya rubuta ma ba, baya ba da lafiya, ballanta ya baka damuwa ya hana ka lafiya. Ba shi ke rubuta talauci ba, baka da damuwa. Ba shi ke ba da ɗaukaka ba, baka da damuwa. Ba shi ke ba da ci gaba ba, baka da damuwa. To me ya isa ya maka? Iyakaci ya maka kullin duniya ne. Kana da Allah, ka riƙe Ubangiji. Na'am, ɗabi'ar mu ne mu ji ba daɗi idan an yi mana abu, to amma mu gaya wa zuciyarmu dakon fushi da ƙiyayya da gaba na 'yan uwanmu ba shari'a bane, ba addini bane. Wata rana wani yana shigowa ta ƙofar masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa wa sahabbai kafin ya shigo, ya ce yanzu wani ɗan aljanna zai shigo ta nan ƙofar. Aka gaba kowa, ya ci gaba da zance. Wuf, sai ga wani bawan Allah ya shigo. Da ya shigo sai aka gan shi, a'a, kamar ai ba ma wani mutum ne wanda ake ga wani babban mutum da an san shi ana gani yana da wani tarin ilimi ko tarin ibada ko kaza ba. Yana zuwa ma bai ma samu wani wuri a gaba ya zauna ba, can ya je ƙarshe ya zauna, ya gama jin hadisinsa, karatunsa, kamar yadda kuke shigowa ku je wa'azi, ya kama hanya ya fita abinsa. Annabi ya ce wannan ɗan aljanna ne. Wa ya gaya masa? Allah. Allah ne ya gaya masa. Wani sahabi ya ce ni ko yau sai na yi gulman da take halattacciyar gulma. Ya bi mutumin nan ya ce da Allah bawan Allah, ko za ka karɓi bakunci na? Ina so ka taimaka min ka sauke ni a gidanka, da Allah ina cikin bukata. Ya ce bismillah. Ya ce suka shiga gidansa, ya gan shi cikin talauci, suka kwanta bacci. Ya ce yana ta lura da shi, ya ce tun da suka kwanta mutumin nan bai farka ba sai lokacin za a tafi sallah asubahi. Ya ga yayi, ya ga sun ci abinci bai ɗauki azumin nafila ba. Kwana biyu bai ga ya tashi yana sallah da daddare ba. Kwana uku ya ce to wannan mutumin to wai shi me yake yi ne? Annabi ya ce da aljanna ne shi, amma dai in lokacin sallah ya zai fita su je masallaci da wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwana uku ta yi, ya ce to zan tafi. To na gode, na gode. Ce bawan Allah, ka san me ya kawo ni gidanka? Ya ce a'a. Ya ce don Allah ina so in tambaye ka, akwai wata ibada da kake yi mai muhimmanci sananniya da kake ganin ta kai Allah baka aljanna? Ya ce to, Wannan tambaya ya yi shiru, ya ce to ni dai ni ba abin da nake yi, ni dai na san kawai in garin Allah ya waye ina tafiya cikin dabbobi na, in je in ba su abinci da harawa, in ba su ruwa, lokacin sallah ya dawo in sallah da annabi. In na buƙaci kuɗi sai in kama dabba in je in sayar, in sun hayayyafa in ɗauka in sayar, da su nake rayuwa. Kaga ashe ɗan adam zai iya rayuwa da dabba da kiwo, in sun ƙaru ka sayar ka biya buƙata, kana kiwata suna hayayyafa na biyan buƙata ne. Yace ni dai wallahi ban nan ban san wani abu. Yace ka dai tuna. Yace to amma ya ce ni ina da wata ɗabi'a ɗaya. Me ɗabi'ar? Yace kullum idan na kwanta a shimfiɗa ta ina ɗaga kaina sama, ya ce ya Ubangiji, duk wanda ya ɓata mini rai ko wani abu, Allah na yafe masa, ni ma ina so ka yafe mini. Duk wanda ya mun ba daidai ba, Allah kakka bari na kwana da wani a zuciyata a yau a gidan nan. Yace babu wata rana ta banza ba ce sai yayi wannan. Yace to ni dai na san ina wannan. Sai sabin ne ya ce to wannan halin naka shine annabi ka shigo masallaci cewa dan aljanna zai shigo, ka kula da wannan ɗabi'ar. Hadisi yana da daɗin ji amma yana da wahala. Wani ya tuno ce kai wallahi ba zan wa yafe wani ba, duk yadda za a yi sai mun yi shari'a da wani gaban Allah. Gaskiya akwai wanda fa wato zaka ji ba zai yi ka yafe masa ba ne kawai. Wani na karanta hadisi ya ce malam wannan bayanin dole ne? Aka ce a sharhi kawai. Ya ce a tunda ba dole ba ne wane dai sai mun buga shari'a da shi. Wani ya yanka masa rashin kirki, ya yi masa ba daidai ba, aka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ya kumbura ransa ya ɓaci lokaci mai tsawo, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kakka damu, kakka damu. Ya ce kaga maganar na yi haƙuri na yadda Allah ya ce na yi haƙuri, amma maganar ka ce kan na damu ai bata mata so ba. Yaya za a yi ina ɗan adam ba azara ba a yi min kaza wai ba zan damu ba, ai ba zai yiwu ba. Ya ce damuwa dole in damu, amma meye laifin damuwan in ɗau mataki, amma maganar ka cire min damuwa da baƙin cikin abin da wane ya yi mini wai in manta, wai ka manta su zama duk ɗaya. Ya ce wallahi har kiyama ta tashi wane dai ba zai zama da shi ɗaya da sauran mutane ba. To kaga wannan ai ɗabi'a ce, Allah ba zai kama shi da wannan ba, tunda ai bai yi hukunci da damuwar ba, ya dai riƙe kayansa ne kuma yana ganin shi ba zai iya me, ba zai iya haƙura ba. Amma wa in ta'fu wa tasfahu, Allah ce da za ku yi afuwa ku kau da kai, to wa taghfiru ku yafe, to da wannan da yafi. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waɗanda suka zo bayan su yabo ne ga waɗanda suka biyo bayan sahabbai, cewa addu'a suke musu, cewa waɗanda suka gabace mu ya Allah ka yafe musu, wanda suka gabace mu da imani, kar ka sanya mana fushi, shine ghillu, ƙiyayya, gaba da ƴan uwanmu masu imani. Wannan ayar ita take nuna akwai buƙatar dole sai mun zama masu haƙuri, mu zama masu alhilm wa safha, haƙuri da kau da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa in ta'fu wa tasfahu, inda za ku yi afwa, me as-safah? Fasfahi safhal jamil, ka kau da kai, ma'ana a yi abu kamar ba a yi ba, ka yi haƙuri. Jama'a ina son gaya muku wani abu guda, ku yadda da wannan maganar da zan gaya muku. Ba a taɓa yin rayuwa ba a bata mutum ba. Duk wanda yake jin cewa zai rayu a nan wai kar a ɓata masa, to ya yaudari kansa. Ja'a bil mustahil, ya zo da abin da yake mustahili, ba zai taɓa yiwa ba. Kar ka taɓa jin wai za ka rayu a duniya, tunda dai ba da sahabbai kake rayuwa ba, ba da tabi'ai kake rayuwa ba, kai sahabbai da sahabbai ma a junansu sun ɓata junansu. Kenan ka yadda Matarka za ta iya ɓata maka, babanka zai iya ɓata maka, abokinka zai iya ɓata maka, amininka zai iya ɓata maka. Dole ne wata rana sai an samu saɓani. Amma meye maganin saɓanin? Shine asafa, kau da kai. Wato yana cikin kamalan ɗan adam, wani lokacin wani ya maka wani abu sai ka nuna baka ma san yayi ba, amma kana fasa ne, kana auna shi ne kawai. Yayi abin kawai ka kau da kai, yayi ta tunanin zai karya ka ne, amma kai ka san yana yi, ka dai zuba masa ido, akwai ranar da dubunsa za ta cika. To mu riƙe wannan, yana taimakawa, sinadari ne wajen ingantar rayuwa. Aljudu wal karam. Abu na bakwai, kyauta da karamci. Ba yadda za a yi ɗan adam ya samu karɓuwa a wajen Allah, sannan kuma ya samu karɓuwa wajen mutane, face yana da wannan sifa. Addinin Musulunci ya ginu ne akan al'infaku. Allah ya yi magana akan ciyarwa, taimakawa, taimakawa a cikin Alkur'ani ya furi 80 a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya kori wato riko da rowa da ƙin taimakon wani, ya yi fada, baya so a yi. To ɗan adam kuma yana samun tamakkuni ne, ya samu kafuwa a cikin mutanensa idan yana bayarwa. Manzo Allah ce tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta sai a so ku. Kyauta da bayarwa yakan baka ƙauna a cikin mutane wallahi sama da yadda kake tsammani. Da uban da yake taimakon yayansa da uban da baya taimakon yayansa, duka sunansu uba, amma wallahi an fi son wancan uban. Yanzu kai daidai ne Allah ya baka, kai ba za ka ba wani ba? Daidai ne? Ka fita yau ka samu, ka yi wannan harka ka samu, ka yi wacce ka samu. To tunda kana samu, ba za ka taimaki wani ba? Kawai iyakan ka sani. Mota da Allah yi ta, in ta sha mai ta sha mai, ai sai aka yi mata salansa ko? In ta sha ta ƙoshi, ba fitarwa take ba? Dabba in ta ci ta ƙoshi, ba tana duwawu tana fitarwa ba? To ya kai za ka rinka shigarwa ba ka fitarwa? Duk abin da yake shiga baya fita, akwai damuwa. Da haka mu gina kanmu da kyauta da taimako, mu koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana cewa, sahabbai suna cewa shi annabi sifarsa yuti ata man la yana ba da kyautar irin wanda baya jin tsoron talauci. Malam, wata rana wani mutumin ƙauye ya zo, mutumin ƙauye ba, yana neman taimako. Annabi ya ce ga raƙuma nan daga nan iya ganin kai garke kaza, kora suka tafi da shi. Ya yi shiru, ya san dai annabi ba mai wasa ba ne. Ya ce ka tafi da su. Mutumin nan ya kasa haƙura, ya ce manzon Allah, ya ce do Allah ya Rasulullah, kar ama izgilanci fa. Annabi ya ce izgilanci kuma? Ba su. Ya daga sanda ya kora dabbobin nan, yana ta waiwaye yana ga ko za a biyo shi a ce dawo da su. Haka ya dirar da su har ƙauyensu. Yana zuwa bakin gari ya ɗaga hannu ya ce ya jama'a, kowa ya je musulunta. Ya ce na taho daga wajen mutumin da yana ba da kyauta baya jin tsoron talauci. Ka yi wa mutum kyautar da hankalinsa ba zai ɗauka ma za ka yi mai ba, kawai ka buga tunanin shi. Wani ya gaya mu wani abu guda, ya ce malam, duk da na ɗauki 20,000 ko 30 ko 50 na bayar, ina nan ina lura da Ubangiji na, wallahi ba na yin wata guda sai ya ninka min abin da na bayar. Ya ce anya malam, wannan ba matsala ba ne? Na ce ba wata matsala, Allah yana tabbatar maka cewa zai maka biya biyu ne, ya biya ka a nan duniya kuma ya biya ka a lahira. Wani ya ce malam, duk lokacin da na yi wa wasu hidima da wani abu, ko da azumi ko da harka ko sutura ko kuɗin kashe ko wani abu, to ni dai fa ina lura fa, ni fa sai nake ga Allah fa yana ta dawo min da wannan abu. Yace ban taɓa bayarwa na jira na ga wani lokaci Allah bai dawo min da shi ba. To wallahi malam, alƙawari ne Allah ya ce in kun bayar to zai ba ku. Ya ibn Adam, a hadisul qudsi, anfiq, ka ciyar, unfiq alaik, Zan ciyar da kai. Kai yanzu Allah da kansa ya ce zai ciyar da kai, kana da wata riba da ta wuce wannan? To ya mutum zai zama bakhil? Ya zai zama mai riƙewa? Ya zai zama baya bayarwa? Manzon Allah cikin dalilin da yasa ya samu nasara a da'awarsa ba iya jan aya da hadisi ba kadai, mu'amala. Mu'amala. Da haka muke kira ga masu da'awa da masu karantarwa, na rantse muku da Allah, musamman irin wannan lokacin. A irin wannan lokacin da'awa ko ba za ta yi ba muna barin mutanenmu suna mutuwa da yunwa. Gaskiya ba yanda za a zo a ta jan ayoyi da hadisai a ta kai mutane lahira, amma babin taimako kuma ba a tunawa da su. Gaskiya ne, a gaya wa masu su taimaka musu. Mutane suna cikin matsi, suna cikin bala'i, suna cikin talauci. Da haka cikin hanyoyin da'awa akwai bayarwa. Akwai wanda ko aya ko hadisi shi bai buƙata, kar ka bashi aya, kar ka bashi hadisi, taimaka masa. Billahi azimu da kansa zai zo ya ce ba ni kalma kawai. Abin da yau musulmi suka watsar da shi da ƙungiyoyin addini da centers na musulunci kenan. Karatu, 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 ai ta karatu, Allah sa albarka, amma ina babin taimako? Ina marayun da suke cikin ku? Ba za mu taimaka wa junanmu ba. Malam, yau makoci in ya faɗi ya mutu, da shi kuke sallah, da shi kuke mu'amala, da shi kuke kaza. Wai yau kai mutum ne a cikin yan uwanka kana raye? Malam, yan uwanka su zo su tozarta su wulaƙanta, ko ‘ya'yanka su tozarta su wulaƙanta, laifinsu ubansu ya mutu. Abin da yake faruwa barkace kenan da yawa a cikin masallatai, ba su da sijilli, ba su da wani ofis, ba su da wani littafi. Alal akalli ku ce bari mu buɗe ofishin taimakon marayun 'ya'yan masallatanmu. Ba mu da wannan tsarin. A ina ake samu? A coci. Sai coci. Shame on us wallahi. Yanzu kwanan nan wani jami'in tsaro ya kira ni, ku yi haƙuri da wannan kalmar tawa, ya kira ni Abuja, ya ce malam ka faɗa. Ya ce wallahi tallahi malam, talaucin da mutanenmu suke fama da shi a ƙasar nan ya isa. Ya ce ka san yanzu mutanenmu ne suke hijira daga arewa su tafi Abuja nan, su ce suna shimfiɗi a bakin titi suna karɓan bara. A coci an je ana ba da taimako. Ya ce galibin wanda suka mutu musulmi ne wallahi. Ya ce wallahi ba kiristoci ba ne wai suka je cocin nan suna karɓan taimakon nan, wallahi kawai faɗa suke suna cewa yan uwansu yan uwansu, amma wallahi galiban mutanenmu ne. Ya ce ni jami'in tsaro ne, a gabana da gawawwakin duk muna ganin duk masu sallah ne wa yawancinsu. Abin taimako, ina yan uwansu, ina gidajensu, ina garurukansu? Na yadda mutanenmu suna ɗabi'ar roƙo, suna ɗabi'ar bara, suna ɗabi'ar kaza. Malam, ka san yanzu me yake faruwa? Bincike ya tabbatar, analysis ya tabbatar, yanzu an samu high rate na ridda na musulmi, high rate of ridda. Me nake nufi? Bincike ya sa yanzu ana yawan barin musulunci. Lambobin da ake barin musulunci na shekarun baya na yanzu sun fi su, sun ninka su. Ka san me yake faruwa? Sakacinmu da rashin jan yan uwanmu da taimako. Yanzu yanzu mutum za a iya tallata masa kafirci sai ya karɓa. Ni shaida ne, kwanan nan, kwanan nan ba a daɗe ba, wani yaro ya kira ni ya ce malam, abun mamaki, a gari kaza muna zaune, ya ce sai ga takardu da lambobin waya, an ce ka sa lamba ka ta Opay ko lamba ka ta Moniepoint ko lamba ka ta kaza daga coci kaza, ana gayyatar mu taro ranar Lahadi ƙarfe 11, wasu kuma ranar Lahadi ƙarfe 2, wasu kuma ranar Lahadi ƙarfe 4. Ku je coci kaza wuri kaza, akwai taro da za a yi, akwai gift da za a bayar. Ni na ga takardar kuma na san yaron da aka kawo musu gayyatar. Na ce daga ina? Ya ce wallahi malam, Ƙungiyoyi ne masu taimako na Kiristoci da coci-coci ke shiga cikin samarin musulmi. Ya ce malam, a dandalinmu, a majalisarmu na matasa, galibinmu ba mu da aikin yi. Ya ce kuma ina gaya maka malam, fiye da rabi sun rantse sun ce wallahi Allah ya kai su Lahadi, wallahi sai sun je. Wani ana mai magana ce gaba mana da Allah zauna taimako ba zan je karɓa ba, Allah ya hana in karɓi taimako ne. Wallahi wani tanan zai tafi. Ya ce malam, ba nasihan da ban duk ayar da zan iya tunowa kuna gaya mana akan riko da musulunci na faɗa. Ya ce wallahi Allah ya kai su Lahadi, wallahi sai sun je. To bari in gaya maka, wasu tarurrukan da suke gayyata suke ba wai su kaɗai ba ne, da ƴan uwanka musulmi masu sallah a sahu, kuna gamawa zai tsallaka ya tafi. Ina so in maimaita muku, riddin da musulmi suke yanzu ya yawaita. Haka za mu zuba ido? An je asibiti, wannan shekarar ta 3 tana kwance, ba iyayenta sun gudu, yan uwanta talakawa ne, ba sa iya ɗaukan maganinta, ta ƙi ta warke, ciwo ya mata illa, gadon asibiti ba ta iya biya, magani ba ta iya. To ga wasu yan coci sun zo wa'azi ranar Lahadi, me damuwarki? Kaza ne. Sun take responsibility kuɗin gadonta da kuɗin maganinta. Yara nawa aka kawo mana kesin ridda? Nawa? Akwai yaron da ya zo zuwa ya ma ritsa ne, yanyi ya zo ya ritsa. Musulmi ɗan musulmi, ya je hutu ya dawo, ya ce bari ya zo ya same ni. Na ce kai yanzu ka kimtsa za mu yi magana da kai? Ya ce ƙwarai. Na yi mamakin yaron nan wallahi, ya rinka jamun Bible kuma da Hausa. Allah madaukakin sarki ya faɗa. Na ce eh, ka je ka karɓo taimako, ai yanzu zaka ja mun Allah madaukakin sarki ya ce. In ya ce Allah madaukakin sarki sai ce littafi mai sarki. Allah madaukakin sarki, littafi mai sarki, a Luka, a kaza, a kaza. Wannan ni da shi muka yi, ɗan cikin gari musulmi, ɗan cikin Kano, ya radda ya zama fasto. Ni ma an kamun talla. Na buga, na buga, na buga, yaron nan yana tsaye. Na ce kai, me ya baka sha'awa ka shiga wannan addini? Ya ce malam, taimako shine kawai karatun. Ya ce nan nake zaune, ina cikin matsi, ina cikin buƙata, kudu na je, ina zuwa ko shekara ban yi ba na zama fasto. Na ce yanzu wannan addinin baka shekara ba ka zama fasto, shi ne zama addinin ƙwarai. Ya ce malam, sun gina mun gida, sun buɗe mun shago, sun bani gona ta noma. Kun ji wani incidents ɗin ko? Ku rubuta ku ajiye. Ana cin mu da yaƙi ta hanyar ɗiban 'ya'yanmu ana ba su taimako. Ina gwamnatinmu, ina attajiranmu, ina 'yan siyasar mu? Me za ku ce wa Allah? An ɗauki al'umma annabi an rigantar da su. Akwai mamaki dan an zo ana ba da taimako a coci, mutanen mu sun bi layi. Malam, gidan giya ba za ka je ka tarar da yaran mu almajirai. Ka je almajiri yana oga ya sha lafiya a tashi lafiya. Wallahi tallahi wallahi. In kana so wata rana dan gaskata motar ka je can unguwar da ake shan giya, ba za ka taba ganin dan wani kafiri ko wani kirista yana bara ba, ba za ka taba gani ba. Duk inda ka ga mabaraci mu ne. In Allah ya sa da ban ce ba sa bara ba gaba ɗaya, amma duk wanda za ka shi da kwano ko a danja ko a titi ko a kaza, masu baran ma kala kala muke da su. Na yadda akwai mutuwar zuciyarmu, akwai rashin hali mai kyau, amma kuma akwai rashin tsari, saboda ba mu da tsarin taimako. Mace ce mijinta ya mutu, ya bar mata 'ya'ya 5, 'ya'ya 6, 'ya'ya 7. Masallacin unguwarsu ko kwamitin unguwarsu ba wanda ya isa ya turo mata kwanan shinkafa ɗaya. Ku yi haƙuri da waɗannan bayanai, ina magana ne akan taimakon junanmu, kuma sinadari ne na inganta rayuwa. Mace ce mijinta ya mutu ya bar mata yara 'yan mata, duk sun zama budare, duk kowa ƙirjinta ya cika.
Aure take buƙata. Ina ubanku? Yana kabari. Ga lokacin aure yayi, ana neman abin da ma za a ci tukunna. Ka san me take wa yaran nan? In garin Allah ya waye, sai ta tura su, ke tafi wankin kuɗi, ke tafi shara, ke tafi gidan wani. Haka ta raba su a unguwan nan suna bi. Yarinya ta je gidan wani, ana tara mata wandunan samari matasa, ita take musu wanki da guga. Yarinya budurwa, me bai zai faru ba? Da 'yan aiki, da 'yan aiki a ƙauye ake ɗaukowa, yanzu a cikin birnin ake samun 'yan aiki. Lafiyayyar budurwa gangariya za ka samu a cikin unguwarku 'yar aiki. Me laifinta? Ubanta ya mutu. Wallahi duk yarinyar da ubanta ya mutu, to ta shiga maraici. Halin da muke ciki kenan. In an zo maganar sata, duk yaranmu ne. Duk in ka je gidajen kurkuku, yawanci yaran musulmi ne za gansu. Gobe ma ka je, wani ya balle gida, wani ya yi sane, wani ya saci babur, wani ya saci agwagwa, wani ya tone kaza, wani ya yi kaza. Aikin kenan. Na ba ku assignment, duk gidajen kurkukunmu na nan na arewa, ku je ku gani. Da inda aka zo ana balle shaguna ko ana ɗaukan wuka ana kwatan waya, duk inda ka ga ana ƙwace babur, majority a nan dai arewa, billahi azimu yaranmu ne samari matasa. Ina so fa ku gane cewa shi yasa a farkon lecture ta nace muku damuwar ta yi yawa, kuma ni ina ganin ba daidai ba ne mu yi muku wa'azi ba ma gaya muku hakikanin situation da 'ya'yanmu suke ciki da mu muke ciki, saboda ba mu da tsari. Idan ƙungiyoyin addinin ne, ba kowanne ne suke da tsarin ya za su yi ba. Wallahi akwai wanda ya ce min yana da halin da zai taimaka, amma shi tsarin da ake gudanar da abin ne bai burge shi ba, da haka kuɗinsa suna banki. Zai zo ya ce ɗebi kuɗinsa ne ya je ba wasu kawai a banza, su je su zubar da su a banza, ba su da tsari. To tsarin ma da za mu ba mutane taimakon babu. Yanzu akwai laifi masallaci a unguwa ko wata santa a ce an yi list ɗin duk wanda ya mutu daga nan zuwa shekara 30 da masallacin ne kenan, akwai sunansa da list ɗinsa, mata nawa ya bari, ya za mu iya aurar da su, ‘ya'ya nawa ya bari, nawa za mu iya kaiwa university, ‘ya'ya nawa ya bari, nawa za mu iya aurarwa. Dan Allah idan muka yi, ba za mu yi poverty alleviation da ake faɗa ba? Kuma yanzu dan Allah a masallaci ɗaya a samu mutum 100 ne sun mutu? Ba za a samu mutum 100 ba, mutum 20, mutum 30. Yanzu masallacin da a sallar juma'a kaɗai ba za mu iya tara musu kuɗin abincin da za mu ciyar da su ba kafin su kai. To ba ma mu ciyar da su ba, mu taimake ta ma ta yi aure. To ba ma wannan ba, wani ma a cikin mu ma ya aure ta. Abokinka yau yana da matarsa tana da yaya uku, huɗu, biyar. Idan ya mutu, babu da ɗabi'a da tausayi da jin ƙayin da wai yau idan an yi mata mutuwa, bari in je in auri matar wani in rufa mai asiri in kai yayansa makaranta. Wata mata ta kawo min kes, tana kuka, ta ce zan kashe auren. Na ce yi haƙuri, kar ki kashe. Na ce me ya faru? Ta ce malam, ni mijina yana so na, Allah ya ɗauki ransa ya mutu, yanzu mijina ya zo ya aure ni, wai kurum yara na 'ya'yan marayun nan da ubansu ya mutu kafin ya aure ni, to wallahi tallahi ba wanda zai zo mun da wani ɗa, ni wallahi ba za a zo mun da ɗan wani gidana ba. Malam, abin da ba muke yi kenan. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk wanda ya zo zai auri mace bazawara, idan mijinta ya da ni da mai ɗaukar maraya, nauyin maraya, kamar haka muke a gidan aljanna. To yanzu ka ce ba za ka ɗauki nauyin 'ya'yanta ba, to wa zai ɗauka?
Ya shakka akwai mata a baya.
To.
Kuma saura sun ce 8:10 za a iya.
To yayi, ai ya shafe su, su ma matan an musu gata. Wai ana cewa akwai mata ne, nace ai karatun su ne wannan. Ina hadisin da annabi ya ce da ni da mai ɗaukar nauyin maraya? Ko kana so a rufe asiri ne man Nura? A ka faɗa, in kar mu faɗa mu yi shiru.
A akramakallah, a buɗe. Ai sai.
A buɗe ko da Allah ba yi. Idan mutum ya zo zai auri mata, mijinta ya mutu, kyanta yake luwawa dan abin da ta bari. In kaga ana rububin mace mijinta ya mutu, to ta bar wani abu ko ya bar wani abu. Amma duk mijin da ya kuskure ya mutu, ko da ke baran ce ya kuskura ba, Tsautsayi ya zo masa ya mutu ya bar 'ya'ya. Na rantse muku da Allah, in dai ba wani taimako, magana yanzu auren taimako kaɗan ne suke yi. To mutumin da bai iya ɗaukan nauyin marayu 'ya'yan matarsa ba, wannan shine zai zo masallacin Juma'a a yi huɗu ba a ce ɗauki nauyin marayu? Ba ma yi. Ƙannenka ba za su mutu, ƙaninka zai mutu, ba za ka iya ɗebo 'ya'yansa ka ce a haɗa su da 'ya'yanka ba, ba za ka iya ba. Matarka ta hana ka. Ni wallahi Alhaji, tsakani da Allah ba za a ɗauko min 'ya'yan wani ba. Matan nan ta ce, malam, zan kashe aure. Me yasa zai kashe? Ta ce yara na suna zuwa weekend, ina musu wanka, in gyara musu jikinsu, dan dafa musu abinci. Mai gida na zo aka sharadi, wallahi tallahi kar a sake zuwa ana ƙaran mun da shinkafa ana dafa 'ya'yan wani ƙato. Wallahi tallahi kar a zo a ƙaran mun da shinkafa ana dafa 'ya'yan wani ƙato. Malam, kaga kai ne ƙaton. In ka mutu ka bar 'ya'ya, matarka ta yi aure, in 'ya'yanka suka je gidan mijin da ta aura na biyu, abincin da za a ba su su ci, sun je gaida uwarsu, sai a ce 'ya'yan wani ƙato. Me ka shirya wa 'ya'yanka? Me ka shirya? Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai saboda ƙurewar lokaci, ina da damuwa ne akan wannan kes ɗin, amma ina ga lakca ya kamata mu yi mai zaman kansa akan wannan larura, shine amana. Jama'a, amana ta tafi, sai abin da Allah ya bari. Dama annabi ya faɗa, ya ce a ƙarshen zamani za a zo gari guda ana neman waye mai amana, a ce duk ba mai amana, sai wani mutum ɗaya a ƙarshen gari, ga can malam wani ne, shi kaɗai ake tsammani yana da amana. Annabi ya ce a cikin zuciyar mutum yana bacci za a cire mai amanar. Yau an kai ga za ka wayi gari da wa za ka yi mu'amala ta arziki ya gagara. Ina faɗa fa, ina daɗa maimaita muku, ana yi wa mutane wa'azi a taimaka, a taimaka, a buɗe kasuwanci, a buɗe sana'a, a taimaki yara matasa, a taimaki kaza. Amma yau Allah ya kawo mu lokacin da duk wanda ka ɗauko shi yana rana ka kawo shi inuwa, to yanzu ƙoƙari zai yi kai ɗin ya mai da kai rana, shi ya shigo inuwar. Ɗan ƙaninka ne, ɗan abokinka ne, wataƙila ƙaninka ne, wataƙila maƙocinka ne. Wani ya ce, malam, ina da kuɗi miliyan 100 kaza, amma abin da ya dame ni, waye ne yake da amana da zan buɗe masa kaza, an buɗe masa kaza, an buɗe masa kaza? Na yi wa wani hanya, an sai masa motar haya, yana cikin talauci da buƙata. Allah annabi, na yi wani attajiri wa'azi, jajja masa ayoyi, ya ce an gama malam. Ya sayo takardun, ya ce gashi ma riƙe. Na ce a ba sai na riƙe ba, tunda ba ni zan karɓi balance ba, na zo na riƙe takardun mota. Ya riƙe kayansa. In taƙaice maka zance malam, wannan ɗan uwan daga ƙarshe sai da wannan alhajin ya zo ya ce, to malam, a mambarin nan kuka yi wa'azi a taimaka, a yi kaza, a yi kaza, kaga motar da na sayarwa ne, ya je ya sai da ita. Me ya faru? Zuwa ya ce Road Safety sun kama mota, an kai ta wurin yan sanda, an ce sai an kawo original takardu. Kaga wannan ai uzuri ne na hankali. A ina ne? A Enugu, a wuri kaza, ya yi dogon lodi. Ashe ya kasa ta a kasuwa ne, ya gama ciniki kawai. Ina original takardu? Da kansa ya ɗauka ya ba da original takardu ya sayar. Cin amana. Da haka za ku yi arziki? Ka yi arziki da gumin wani. Shi sa wani in yana cikin talauci, ka bar shi a cikin talaucin kurin, Allah ne ya san halinsa. Shi yasa ya ƙyale shi a cikin wannan mummunan halin, saboda halinsa ba da kyau. Maciyin amana ne, mayaudari. Duk wanda ka dama rashin gaskiya, cin amana, ka yadda da mutum ya ha'ince ka. Amini fa amini ne, in ka ji ya maka wani abu, wallahi ba za ka iya bacci ba. Aure ba amana tsakaninmu. Ka ɗauki ya ka ba wa mutum, ba dangin iya ba na baba, kurin yarka ta gan shi ta makale, ka ɗauka ka bashi, ya rinka zagin ta, ya zagi ubanta, ya zagi uwarta, kana raye. Cin amana, ya tozartar da ita, ya kore ta, tafi gidan ubanki, kwashi kayanki. Yau fa abin da musulmi suke gaya wa 'ya'yansu kenan, waɗanda suka aura, 'ya'yan wasu da suka aura: tafi gidan ubanki, na kore ki, na sake ki. Kai kuma ina taka 'yar da za a je a yi aurenta a ce ta tafi gidan nata uban? In ka zo babin kasuwanci ba daɗi.
In ka zo babin mu'amala, kuɗi ne aka tara an bawa ne ya cinye, ana kasuwanci ya cinye, ana kaza ya babu wurin addini, babu inda babu. Duk yawanci amana ta yi wahala. Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun bujiro da amana wa sammai da ƙasai, Allah ya ce sun gagara ɗauka, sun kasa ɗauka, amma ɗan adam ya ɗauka saboda zalum ne, mai zalunci, jahulan, mai jahilci. Wallahi tallahi yan uwana, wasu larurorin da muke ciki, ina shaida muku halinmu da cin amanarmu ya zama Allah ya jarrabe mu da shugabanni azzalumai. Kuma wani lokacin rashin gaskiyarka takan sa ka ta addu'a. Manzo Allah ya ce kuna ta addu'a, Allah bai zai karɓa ba. So mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu kyautata mu'amalanmu. Idan mun yi wannan za mu samu karɓuwa. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana ɗabi'unmu. Abubuwa ne guda 15, akan guda takwas na tsaya, sai wata haɗuwar insha Allah ta'ala in mun samu dama sai mu kammala su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.